Kuduri naku da kuka kafa wannan ƙungiya domin tantancewa da tace abubuwan da ke faruwa cikin Facebook domin su zama daidai da al'adu da kuma addini da kuma fa'idodi na zaman mu a nan jihar Sokoto. Wannan manufa tana da kyawu ƙwarai, kuma muna ƙara ƙarfafa muku a kanta. Na biyu, ina fatar wannan ƙungiya ta yi rajista, ta rajista kanta, ta zama abu guda wadda adda tsarin mulki, constitution, da ƙa'idodin ta yadda ita da manufofinta da kuma abubuwan da take son ta cimma. Na uku, ina fatar idan kuna da waɗannan exco ɗinku sun nan cikin garin Sokoto kawai suke ciki ko kun yaɗa, domin na san cewa cikin Facebook ina ganin posting daga kowace local government, akwai waɗanda ka running na social media nasu, wasu kuma na 'yan siyasa, wasu na ƙungiyoyin addinai da sauransu. So yana da kyau ku yi wannan ya zama kuna da legal backing cewa kuna da rajistar ƙungiya da sauransu. Sannan kuma da kamar cikin ƙungiyar, kamar penalty in mutum ya saba, ya yi wata suka ko ya wani abu wanda ya saba, me kuka tanada domin a hukuntar da inda memba ne ko wanda ba memba? Don wannan yana da kyau ku san da cewa wasu za su yi ƙoƙari ma su breaching da abubuwan da kuka shirya domin a sami sun cimma wasu manufofi. So yana da kyau ku san da wannan, kuma ku samu state coverage, ku samu constitution, kuma ku tsaya ku dage, don wannan ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne mai muhimmanci, mai fa'ida, amma aiki ne kuma wanda ka buƙata sadaukar da kai da kuma dagewa da kuma kulawa domin samun ci gaban wannan manufa taku, wannan ƙuduri naku wanda yake da kyawu ƙwarai da gaske. Domin gaskiya ya kamata a tace, a tantance abin da ke shiga, musamman mu dai daga nan jihar Sokoto, a da ke shiga cikin Facebook da sauransu, wanda suka shafi, kamar yadda faɗa, harkar addini, harkar siyasa, harkar zamantakewa, harkar al'adu da sauransu. Duk wannan abubuwa ya kamata mu nan Sokoto, cibiya ta daular Usmaniya, ya zama tana gaba wajen tantancewa da tace irin waɗannan abubuwa domin ta zama misali ga sauran jihohi. So a madadin majalisa mu ne muku fata alheri. Kamar yadda aka faɗa, rawa baya nan da ya ganku, amma dai mun wakilce shi, mun ganku, kuma muna fatar za ku ci gaba da dagewa ga wannan manufa, tare da fatan Allah ya ba da nasara, Allah ya jagora, Allah shi kama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.